Bismillahirrahmanirrahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Abu Sufyan, kashi na 20. Don Allah kada ki tuna baya, abin da ya wuce ya wuce kawai. Mu fuskanci gaba wanda nake fatan khairori ne za su biyo baya. To Allah ya sa haka. Amin sarauniya. Girgiza kai Maryama ta miƙe ta ɗauko kayan ta bata. Ta fice cike da murna, ita kuwa rolling ta da gyalen doguwar rigar jikinta ta fice a gidan. Bakin ƙoramar da ke bayan garin inda suka saba zuwa da Abu Sufyan ta nufa. Duk da magariban da ta gabato. Zama ta yi tare da zuba ƙafafuwanta cikin ruwan tana motsa su a hankali. Tana jin kiraye-kirayen sallah amma sai gyara zama ta idanuwanta kulle tana shakar iskar wurin cike da rashin jin daɗi. Sam ta rasa abin da ya kawo ta wurin. Kulle mata baki ta ji an yi tare da ɗago ta tsaye. Arba ta yi da Abu Sufyan. Wani ajiyar zuciya ta saki, ƙirjinta na fat-fat. Ba dan ya kulle mata baki ba tabbas da ihu za ta kwala saboda ta yi mugun razana. Ba tare da ya mata magana ba ya ja hannunta ta biyo shi tamkar raƙumi da akala. Haka suke tafiya har zuwa gida. Buta ya ɗauko mata ya miƙa mata har lokacin bai siya da ita kanzil ba. Haka ita ma bata furta masa kalma ɗaya ba. Yana tsaye a kanta sai da ta yi alwala ya raka ta har ɗaki. Nan ma dai sai da ta idar da sallah duk yana tsaye jingine da bango. Alƙur'ani ya miƙa mata ya ce, wannan shine maganin dukkan damuwa. Da haka maza ki karanta zancen Allah. Zuciyarki ta wadatu da haske, dukkanin ƙunci ya yaye. Zan tafi gabatar da sallar isha'i. In na dawo za mu yi magana. Ki dai tabbatar kin sanar da ni damuwarki domin baki da wanda ya fi ni. Daga haka ya fice da kallo ta bi ƙofar tamkar tana tsimayin dawowarsa. Haƙiƙa Alƙur'ani waraka ne ta dukkan cuta. Domin Maryama na son karantawa dukkan damuwarta ya kame zuciyarta ta neme shi ta rasa. Cike da kuzari ta ci gaba da karatun har zuwa tsawon lokaci. Sannan ta sa aya ta miƙe ta gabatar da sallar isha'i da shafa'i da wuturi. Sannan ta gabatar da sallar isha'i da shafa'i. Wuturi dama sai ta zo kwanciya ta gabatar da shi. Salama Abu Sufyan ya sa ta shafa addu'a tare da amsawa gabanta ya zauna ya kama hannunta ya rintse gam. Maryama, me damuwarki? Da kika zaɓi zama a bakin ruwa alhalin kin fi kowa sanin haɗarin da ke ɗauke a mafi yawancin irin wuraren musamman da magariba. Shin ko kin manta ababen da muka riƙa ji ne lokacin zaman mu a riga duk in mun kai magariba a bakin lambun Baffa? Girgiza kai tai, to me dalilin ki na zuwa can da kuma damuwarki? Haka nan kawai na ji son kaɗan cewa shine na tafi can. Damuwarta mafarkin nan ana saduwa da ni ne. Damuwata mafarkin ana saduwa da ni ne kuma kai nake gani. Amma ɗazun kafin in fita na yi mafarkin wani mutumi. Ta sanar da shi yadda mafarkin ya zo mata ta kuma ɗora masa da labarin mutumin da suka haɗu a hanyar makaranta da abin da ya ce mata. Sannan ta tabbatar masa shine wanda ta gani a baccin rabin awa da ya ɗauke ta ɗazun. Shiru yayi cikin nazarin lamarin zuwa can ya numfasa yana mai cewa wannan lamarin duk daga shaiɗan ne. Ki tsarkake zuciyarki, ki miƙa wa Allah lamarinki. Zan ƙara baki addu'o'i duk in zaki kwanta ki tabbatar kin gabatar da su. Shi kuma wannan mutumin ina ganin mugun jinnin nan ne da ke bibiyar ki. Duba da yadda ya ce miki baki da miji sai shi. Idanu waje ta ce, Hamma, yaushe nake da wani jinni? Dafe goshinsa ya ganin zai tona labarin da bai shirya sanar da ita yanzu ba. Oh, na manta, Baffa ne ya bani labarinsa. Ya ce shi ne ke yawan sanya ki kukan banza. Murmushi ta yi kaɗan ta ce, in ko haka ne, to har yanzu bai daina ba. Dan lokuta da dama zan tashi cikin dare in yi ta kuka, musamman in na yi mafarkin nan. Insha Allahu za ki daina. Zan yi magana da abokina, ya ce min yayin shi na da Islamic chemist. Ta Muhammad, Allah ya shiga tsakaninmu da mugu. Amin. Bai baro ɗakin ba sai da ya tabbatar ba ta tare da damuwa. Ranar dukkan su kwana suka yi nafilfili domin neman samun kariya Allah a lamuransu. Washe gari a sukul Laila ta sanar mata da saƙon ummanta na cewa ta zo ta ji yadda matsalar yake. To amma sai na sanar wa Hamma in ya so sai ya kawo ni gobe. Tunda muna da hutun 1st October. Ok, zan sanar mata. Haka aka yi washe gari da misalin ƙarfe 10:30 na safe suka isa gidan. Laila ce ta zo ta yi wa Abu Sufyan jagora har falon abbanta. Sosai ya ba da halin girma da suka nuna musu. Abin ya faranta masa rai musamman ganin yadda suke yi wa Maryama tamkar ɗiyarsu ta jini. Bayan sun natsa sai Umma ta keɓe da Maryama ba tare da ɓoye-ɓoye ba. Ta sanar da ita duk yanayin da take gani a mafarkinta. Ta ba ta addu'o'i tare da wani magani na ruwa mai suna shafin shaiɗanu. Yana magance mugayen mafarkai. Mafarkin namijin dare ko mace mai yawan ɓari ko zuba jini yayin samuwar ciki. Yawan tashin jini da waɗanda baƙaƙen aljanu suka hana su aure. Ko da an kawo kuɗin aure lamari ya ɓaci. Da dai sauran matsalolin mugayen jinnu shaiɗanu.
Duk idan ana amfani da wannan ruwa na shafin shaiɗanu za a samu sauƙi da yardar Allah. Na gode Umma, Allah ya saka miki da alkhairi. Amin daughter. Ki dai jure amfani da shi duk in kin zo kwanciya. Kada ki damu da yanayin ƙamshinsa don amfaninsa kike buƙata. Insha Allahu Umma. Good. Allah ya sa mu dace. Amin. A hanyarsu na komawa, Abu Sufyan na ta yaba girkin su domin sai da ta kai shi ya gaida Ummu, domin sai da ta kai shi ya gaida Momin Bilkisu. Ai Hamma, wallahi idan na kai masa ziyara ji nake kamar kada in koma gida. Rankwashin kanta yi ta dafe wurin tana dariya. Sai da suka isa gida ta nuna masa maganin da Umma ta bata tare da yi masa bayaninsa. A misali ya karanta bayanin da ke jikin kwalin. Sai lokacin ta lura da rubutun jikin kwalin. Ai kam ta ƙara fahimta yadda za ta yi amfani da shi. A daren ta soma amfani da shi. Ranar lafiya lau ta tashi bacci. Ta yi ta mamaki domin ko mafarkin ban tsoro ba ta yi ba. Wani nutsuwa ne ya kuma shigar ta. Hatta ibadarta ya canza domin a da wani zubin takan yi wasu wasu raka'a, amma a cikin kwanakin nan duk ta daina. Saboda haka ta ƙara himma wurin amfani da maganin. Ba ta ƙara haɗuwa da dogon saurayin nan ba ko da kuwa cikin mafarki. Kwanci tashi babu wuya domin gashi har lokacin yaye haddar su Maryama ya zo, sai shiri suke yi. An gabatar da lamarin lafiya lau, an tashi lafiya, inda masu faɗa a ji cikin mahalarta taron suka yi wa makarantar kyautar kuɗaɗe domin haɓaka makaranta ta yi fice zuwa kewayen garin Kura da maƙwabtanta. Yanzu hankalin Maryama ya kuma kwanciya saboda ta soma samun cikar burinta, ta zama mahaddaciya saura kammala sakandare. Shirye-shiryen soma exam ɗin WAEC da NECO da JAMB suke ta yi, don haka karatunsu ya ƙaru a kan na da. Haka a gida suke raba dare da Abu Sufyan wurin karatu, kuma alhamdulillah nan da alama kwalliya za ta biya kuɗin sabulu. Lamarin Nafisa da Mama kam tuni sun yi watsi da makaman yaƙin su, ganin mayaƙan sun fi ƙarfin su. Abu Sufyan ya sai lifin inda yake kai Maryamu school ya dawo da ita. Rayuwa mai juyi, wani ta zo masa da daɗi, wani kuma kishiyarta. To su dai Maryamu da Abu Sufyan rayuwar tasu da daɗi ta zo musu. Domin a yau Maryama ta yi bankwana da karatun sakandare sai kuma na university idan Allah ya so. Walimar taya murna Abu Sufyan ya haɗa mata inda aka ci aka sha tare da yi mata addu'ar samun nasarar exams. Zamanta a gida ta dage wurin sake koyon abincin gargajiya wurin mama wacce tun tana ɗaure mata fuska har ta zo ta saki ganin Maryama ta nuna halin ko in kula. Duk inda ake buƙatar cikakkiyar budurwa Maryama ta kai, ga nutsuwa, kunya, aji tare da ladabi. Har yau babu wanda ya ga fuskar tunkararta da zancen soyayya. Domin huɗuba Abu Sufyan ya yi aiki inda yakan ce mata kada ta kula kowa, shine zai kawo mata miji idan lokaci ya yi. Yanzu Abu Sufyan ya shirya tsaf domin sanar da ita labarin auren su tare da na Baffa da yadda ya same ta, saboda lokacin da ya ɗiba ya cika. Dama burinsa sai ta yi hankali, sannan kuma a lokacin za ta iya ɗaukar ragaman namiji ta fannoni mabambanta. Sai dai ba san yadda za ta amshi labarin ba, musamman idan ta ji cewa Baffa ba shine mahaifinta ba. Yana tsakiyar wanki wata mota ya ji gabansa ta yi mugun Yana tsakiyar wankin wata mota ya ji gabansa ya yi mugun faɗuwa. Dafe ƙirjin ya yana faɗin inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Ajiye soson ya ce ma abokinsa, da Allah broda zan leƙa gida yanzu zan dawo. Ok, a dawo lafiya. Amin. Duk da kawo shi ɗin baya da nisa zuwa gida, amma sai gani ya tamkar ana jan gidan duk ya ƙosa ya kai, saboda faɗuwar da gabansa yake ƙaruwa yake. Duk kuwa da addu'ar da yake ja, dama haka nan yau ya tashi da jin mutuwar jiki. Ransa a ɓace domin kafin ya fito sai da Maryamu ta yi masa ƙorafin ko baya da lafiya ne. Maryama kawai zuciyarsa ke ambata ba daɗi. Lamarin ya kuma ƙara bugun zuciyarsa. Yana isa da cikin gida ya nufa. Har ya gwata ɗakin su sai ya ji kamar sautin kuka kuma kamar muryar Maryama. Wani ƙarisawa gefen kansa yayi, wani sarawa gefen kansa yayi, ya dafa bango a hanzarce, a hankali ya matsa bakin ƙofar. Wallahi yayi Jamil ka ci amanar Hamma, kuma wallahi amana sai ta ci ka, don ba zan taɓa yafe maka ba, mugu azzalumi maha'inci wanda bai san halacci ba. Kalaman da Maryama ke faɗa kenan cikin kuka. Lu ya tafi zai faɗi, amma cikin yardar Allah ya tsaya ƙam saman ƙafafuwansa. Zufa ne ke feso masa, jikinsa ba inda baya ɓari, numfashinsa sai kai kawo yake yi. Tabbas a lokacin da yana da hawan jini ba abin da zai hana shi motsawa. Wayyo, Hamma ka zo ƙarfina ya ƙare. Ihun ta ya ankarar da shi lamarin da ke faruwa cikin ɗakin. Tamkar wanda aka yi wa allurar ƙarfi ya zabura tare da kaiwa ƙofar duka. Take ta buɗe. Yana shiga idanuwansa suka sauka kan Jamil wanda yake tsirara ya biya cikuikuye Maryama wacce ta ƙanƙame jikinta tana ta zunduma ihu tare da ambaton sunansa.
Saman katifa suke, hankalin Jamilu sam baya jikinsa. Da kafa ya tura ƙofar ta kulle. Bai ko ganin gabansa ya ca kuma kafaɗin Jamil ya hankaɗa shi gefe. Maryama ta tashi da sauri ta dawo bayansa. Cikin rawar baki take cewa, mugu ne Hamma, ba shi da imani, wallahi fasiki ne, fyaɗe. Marin da ya sauke mata ne ya haifar da ɗaukewar maganarta. Ta zube ƙasa tare da ƙwalla ƙara. Ko ta kanta bai bi ba ya kuma cakumo Jamil ya hankaɗa shi cikin bayi. Ruwa masu sanyi cike da bucket ya juye masa a ka. Wani tsawa ya saki mai ƙarfi ya ɗago suka haɗa idanuwa. Sai lokacin jikinsa ya soma ɓari domin lokacin ya dawo hankalinsa. Don Allah ka yi ƙum. Sautin haɗuwar kansa da bangon bayin kenan wanda ya sanya ɗaukewa haƙurin da ya so bama Abu Sufyan. Wayyo mama, bab nan ma bai bashi damar faɗar abin da ya niyya ba. Ya sauke masa naushi a baki. A take haƙoransa na gaba biyu suka watsu waje. Zubewa ƙasa yi cike da gigita kafin ya dawo hayyacinsa. Abu Sufyan ya rufe shi da duka ƙafa da hannu. Sai da ya ga ya kwanta ƙasa plate baya motsi sannan ya dakata yana mai da numfashi. Zafin da zuciyarsa ke yi masa ya wuce misali. Ba dan shi ɗin ya zama ma'abocin ambaton hailala ba ne, zuciyarsa ta cika da tsoron Allah, da tabbas zai iya kashe Jamil har lahira a yadda ya fusata. Janyo sai ya watsa saman ledar ɗakin. Inna lillahi, Hamma kada fa kai kisan kai. Maryamu ta yi furucin bakinta na rawa. Wani mugun kallo ya watso mata. Ta iso gabansa ta zube saman kinin nata. Wallahi amma babu ruwana, shine ya min iskanci. Dan na zo ɗaukar littafin addu'o'i sai kawai ya kulle ƙofa ya soma lal Enoch ko yanzu ki koma irinsa. Ya furta a tsawace. Tashi ta jikinta na rawa. Da kallo ya bi tafiyarta ya ga tana jan ƙafa. Finciko ta dawo gabansa. Hannunta da ke saman ƙirjinta ya janye. Ashe riganta da ya yage take rufewa da alamun Jamil ne ya yaga mata. Kin tabbata bai miki komai ba? Kai ta gyaɗa. Tafi ki shirya dukkan abin da kika san naki ne, yau lokacin barin gidan nan yayi. Hamma, ko kashe shi kada su kama mu da laifin kisan kai. Za ki wuce ko sai ranki ya ɓaci? Shin kin fi ni sanin abin da ya kamata ne? I'm sorry Hamma. Oya, I said go. Ficewa ta har lokacin jikinta bai bar rawa ba, domin tsawa Abu Sufyan ba ƙaramin gegita ta yi ba. Da Nafisa ta ci karo ta ci kwalliya za ta fita yawonta na fama domin san ba ta son zaman gida. Me ya same ki Maryama? Ta jefa mata tambayar. Ko kallo bata ishe ta bata shige ɗaki. Bayan ta biyo tana cewa, haba Maryama, ina ce mun wuce wannan wurin ta ne. Da haka ki sanar da ni damuwarki, wataƙila ina da mafita. Sitil bata ce da ita kanzil ba, sai ma fidda rigar jikinta da ta yi ta sauya wata. Ta buɗe akwatinta ta soma loda kayanta. Duk abin da ta san mallakinta ne sai da ta tura cikin akwatin ta rufe. Ta janyo school bag nata ta shirya littattafanta, ta kuma ɗauko wata bako ta shirya takalmanta da jikkunanta a ciki. Zama ta gefen katifa ta dubi Nafisa wacce ke tsaye cike da damuwa. Idanu waje Nafisa ta nuno fuska ɗin Maryama ta ce, Inna lillahi, waye miki wannan aikin Maryama? Kin ko kalle da fuskar ki ta koma? Yayanki wanda bai san halacci ba shine ya min haka, kuma na bar shi da mai sakamako wanda baya yafe haƙƙin wani. Kusa da ita ta zauna ta yi ƙasa da murya ta ce, da fatan bai samu nasarar keta miki haddi ba. Dama plan kuka shirya akan hakan kenan? A'a Maryama, wallahi babu ruwa na ciki, kuma na san da zaman maganar da daɗewa, amma ban san abin da ya sanya ta dawo da shi ba. In na fahimce ki, mama ce ta sanya yayi Jamilu lalata min rayuwa kenan? Tabbas da sa hannunta, domin ta sha yin addu'ar Allah ya sa a sace ki a yi miki kaca-kaca. To Allah bai amshi addu'ar ta ba. Kuma ki sanar mata Maryama da shan Allah ne, wanda addu'ar baffanta da Hamman take kewaye da ita. Mugun ji da gani tana cikin kariyarsa. Ba zan yi mata baƙar addu'a ba, amma na san Allah zai saka min ta inda ban yi zato ba. Dan Allah Maryama ki yafe min abin da na riƙa yi miki a da can. Wallahi duk cikin zigar mama ce. Na yi nadama hakan tun da jimawa. Ke ma kin san da hakan. Ko me kika min Nafisa, na yafe miki har cikin raina. Allah ya yafe mu baki ɗaya. Amin, na gode. Ɗage labulen aka yi tare da kaiwa ƙofar duka. Abu Sufyan ne ya aikata hakan. Kallo ɗaya suka yi masa duk suka miƙe jikinsu na rawa. Wuce mu je. Jinyato walin ta yi da ƙyar. Ɗauki wanda zaki iya ki bani wuri. Ya kuma cewa school bag da bakon takalma ta ɗauka ta fice. Nafisa ta rufa mata baya cikin zubar hawaye. Cikin zuciyarta sai tsinewa yayanta take yi, domin shine zai ja su koma gidan jiya, wato cin tuwo da miya ba kifi ko nama. Kai, me ke faruwa? Waye kore ku za ku tafi babu sanarwa? Mama ta yi magana cikin watsa hannaye. To masu sauraro, bari mu dakata a nan. Ku Ku tara da mu a zuwan shiri na gaba. Daji da rayuwar su Abu Sufyan za ta ci gaba da gangarawa. Kafin zuwan shiri na gaban nake cewa assalamu alaikum.